Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Guntun Goro. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Washe gari na tashi da farin ciki wanda ban san ko na menene ba. Bayan na yi sallah asuba ne na yi addu'o'i na kamar yadda na saba kullum. Wanka na ina fitowa na tsane jikina da towel. Kai tsaye na je gaban miro na shafa mai tare da hoda sai pink ɗin jan baki da na sa. Tace gashin girata ne na ɗauki tozali na sa a idona. Kai tsaye na nufi durowa na ciro riga da siket na shadda mai ruwan ƙasa sun zauna a jikina sosai. Ina son zuwa gidanmu wato wajen matar Abana, don haka nake son in yi komai cikin sauri. Ƙarfe 8 na shiga cikin kicin na fara haɗa breakfast. Doya na fara soya sai plantain da kuma wainar ƙwai. Sai tea da na haɗa a kicin ɗin na kawo su a tray na kawo dining. Komawa ɗakina ne na kuma feshe jikina da turare. Kana na dawo falo na fesa room freshener da na haɗa da kaina. Ƙarfe 9:11 na koma kicin na haɗa kayan wanke-wanke. Na wanke na mayar na da komai kamar yadda yake a da. Ina gamawa na goge ko'ina. Nan ma na baza turare. Tashi ɗaya ƙamshi ya game wajen. Ina tsaye ina ciro plate na ji an rungume ni ta baya. A fusace na juya tare da mutsike idona da toka na ce, "Wai waye ne?" Cikin sanyin murya ya Mubin ya ce, "Ni ne my baby, me ake haɗa mana ne?" Nake haɗa kaina dai saboda wacce take wari abincinta ma wari yake. Dafe kansa ya kafin ya ce, "Haba beauty, ke ba kya mantuwa ne? Kin mance na baki haƙuri?" Ya faɗi maganar yana rataye hannuna zuwa gurin ƙuguna. Da sauri na ce, "Ni ka sake ni, Abba ya hana ni aikata wannan abin, ai iskanci ne." Da sauri yayi Mubin ya toshe min baki yana ganin har yanzu yarinta ke damuna. Ni ko ina son koya masa hankali ne. Plate na ɗauka da cokali na zo falo zan wuce dining. Na ji ana knocking. Da sassarfa na je na buɗe kafin na ce waye. Ga mamaki na na ga Momi saboda ko zuwa gidanmu bata taɓa yi ba. Hannunta da kamo cikin farin ciki muka zauna a kujera na durƙusa na gaishe ta saɓanin jiya da muka baro gidan ranta a ɓaci. Sai na ga yau ta amsa fuska wasai. Da gudu na miƙe na je kicin samun yaya Mubin ne yana daɗa goge inda na goge ɗazu. Rungume shi ne ta baya kafin na ce, "Honey, mu je mu yi breakfast." Abin ya samu yaya Mubin ya ɗaga ni sama. Muna zuwa hanyar falo na hau dukansa a kafaɗa ina cewa Momi ta zo za ta ga mu ka sauke ni. Ashe bai ji ba. Sai da ya ganta ya sauke ni da sauri yana sosa ƙeya. Murmushi na ga Momi ta yi muka durƙusa dukanmu muka gaishe ta. Amsawa ta yi cike da kulawa, breakfast ɗin da na haɗa na ɗebo a faranti na kawo mata a kan tebur. Momi ta ce, "Wai ba ku karya ba ne?" Na ce, "Eh Momi." Ta ce, "Ai mu yanzu dole mu karya ƙarfe 8 ko don saboda Hajiya." Yaya Mubin ya ce, "Wai ba a gama ginin gidan nata ba ne?" Momi ta ce, "An gama komai, sati mai zuwa akwai walima insha Allah. Za ta koma ita da wata yarinya da za ta ɗauko a ƙauye mai suna Lantana." Tsaki ya yi kawai ya ce, "Momi, ku dakatar da ita, ‘yar ƙauye ba ku dakatar da ita kar ta yi haka." Momi ta dariya kafin ta ce, "Sai dai ka je da kanka ka dakatar da ita." Momi ta kawar da zancen bata bari ya bata amsa ba ta ce, "Ilham, dama na zo tambayar ki ne, tunda kika samu ciki kin je asibiti kuwa?" Kallon yaya Mubin ne shi ma ya kalle ni na sunkuyar da kai. Momi ta ci gaba da cewa, "Wato ni za ku ɓoye ko? To ai baya ɓuya, dole zai fito." Ni dai kaina a ƙasa ta kalli yaya Mubin ta ce, "Ka gaggauta kai ta asibiti don na ji Hajiya ta ce wai ta ga kamar ciki ne da ita." Mubin ya yi tsaki ya ce, "Momi, faɗar kaka ba shi ne tabbatarwa ba, to ba ta da komai." Momi ta wurga masa rara ta ce, "Ni dai ina zaune ba na cewa komai." Sai da Momi ta kuma yi mana nasiha mai shiga jiki sannan ta tafi. Tana tafiya bayan mun dawo daga raka ta mun shigo falo. Yaya Mubin ya rungume ni muka faɗa kan two-seater. Ƙwarar ido na ce, "Me haka?" "Zan nuna miki irin soyayyar da nake miki ne," ya bani amsa. Tsayawa kallon sa ne ya wani haɗe bakin mu waje ɗaya. Na gantsara masa cizo da sauri ya sake ni tare da canja waje dafe wajen. Limshe ido na yi saboda ban so mu haɗa ido da shi.
Duk da hakan bai fasa ba, ya wani sake kamo ni. Ni kuwa na hau ƙoƙarin ƙwatar kaina ina shirin miƙewa, murya ƙasa-ƙasa Yaya Mubin ya ce, "Haba my beauty, kamar yadda mutane suka yi tunanin ciki ne da ke, ai ya kamata a yau mu yi wa junanmu addu'ar samun baby, ki yarda don Allah in ajiye miki." Da sauri na tattaro ƙarfina na miƙe tare da cewa baby ba zai fito a jiki mai wari ba. Ina faɗar haka na gaba na je ɗaki na na haɗa tea na sha, shi kam ban san ko me ya ci ba. Wani ranar haka na wuni zuciyata babu daɗi. Ina tunanin kamar na ba da kaina a wajen shi, zuciyata na ƙuna yayin da nake ji na babu walwala. Zuwa dare kasa yin girki ne, sai tea da na kuma haɗawa, sai ka ce wata jikar Larabawa. Da misalin ƙarfe 9:30 na dare, lokacin bacci ya fara ɗauka ta, kasancewar tun da na yi sallar isha'i gyangyaɗi ya ɗauke ni. Firgit na miƙe tsaye saboda jin bugun ƙofa da ake haɗi da kiran sunana a hankali. Muryar Yaya Mubin ce, don haka na koma na bi lafiyar gado. Ban san lokacin da bacci ya yi awon gaba da ni ba. Washe gari kamar kullum na yi sallah na gyara gida, ina shirin shiga wanka, ringing ɗin wayata ya dawo da ni. Da sauri na ɗauka kafin na kara a kunne na ce, "Abba, barka da safiya, ya manyan ya maman namu?" Abba ya ce, "Ga ta nan tana jinki." Miƙa mata Abba muka gaisa, take tambaya ta ya gidan, ya mai gidan. Amsawa na da lafiya lau, daga nan muka yi sallama. Bayan kamar kwana 5 na ƙauracewa duk wata hanya da za ta sada ni da ganin shi, shi ma ya daina bibiya ta tunda ya ga babu fuska. Ranar Monday da misalin ƙarfe 4:50, haka kawai na ji ina son zaman falo. Sanye nake da riga iya cibiya sai siket wanda ya tsaya min iya rabin cinyata. Kaina kuwa rabonsa da kitso har na manta, saboda tun kitson biki da ne ban kuma yi ba. Sai dai ina wankewa in taje in sa abin busar da gashi. Yau ma kamar kullum ribon na sa na ɗaure shi bayan gashi mai ƙamshi da na saba. Remote ne a hannuna ina sauya tasha zuwa MBC 2, gefe kuma jug ne na kunun aya sai ɗan glass cup wanda nake tsiyayawa ina sha lokaci zuwa lokaci. Ban mayar da hankali akan kallon da na kunna ba. Na buɗe wayata da na kunna kai tsaye WhatsApp na, cikin sa'a na ga Rahina tana online, wato Rahina. Bayan mun gaisa take tsokana ta, wai ta ji ana ta cewa ina da ciki, ashe sun kusa zuwa suna. Dan alamun dariya na sa mata na ce, ai ko ƙarya suke, don ko magana da yayan ma ba ma yi. Voice ta min ta ce, "Anti Ilham, tun farko har da ke ma wallahi, amma bari in saki a wani group za ki sha mamaki, duk da kin ce yana bibiyar ki kin ki kula shi, to ki dinga duba comment, ko ba za ki yi magana ba za ki ƙaru da wani abu." To na ce, kana na sauka, lokaci zuwa lokaci nake dubawa ko ta sani. Zuwa dare kuwa na kumawa, cikin sa'a kuwa ta sani a wani group mai suna Sirrin Mijina a Tafin Hannuna. Hamdala na yi kana na yi sallama na gabatar da kaina. Bayan mun gaisa na sauka, ban ƙara hawa ba sai washe gari. Kwanci tashi asarar mai rai, abubuwa sun faru kama daga daɗa wayewa da sanin makamar kula da miji, kana da kuma rashin kula ni da ya daina yi, ni ma bana shiga sabgarsa ko kaɗan. Mun kai sati 3 haka, wata ranar Lahadi ban san yana gida ba. Bayan na yi wanka na shirya cikin riga da wando, zuwa yanzu na sabarwa jikina da sa English wears. Wando da tirikwata sai riga iya cibiya, wando baƙi, rigar purple a jiki an rubuta "Beauty Baby", kaina kuma na rufe shi da baƙar hula. Fitowa falo ne na zauna, ƙafata ɗaya kan ɗaya, hannuna na riƙe da wayata ina duba group ɗinmu. Ɗaukar roba faro da ke gefe na ne ina tsiyawa a cikin kofi ina kurɓa, na ji kamar ana kallo na. Daga kan da zan yi na ga Yaya Mubin a tsaye ya rame sosai, ga uban gashi da ya dabaibaye masa fuska. Ban san lokacin da na miƙe na je gabansa ina tausayawa ba na ce, "Ya Mubin, yaushe ka zama haka?" Ina cikin tambayar sa kiran Momi ya shigo wayata, da sauri na ɗaga. Momi ta fara magana cikin faɗa tana cewa, "Ilham, ina Kuka shiga ke da mijin naki? Lambarsa ba ta shiga kwata-kwata. Ibrahim ma ya ce rabonsa da ganin shi yau wata ɗaya kenan. Kallon fuskar ya Mubin ɗin ne wanda ba ta da kyan gani saboda gashi da ya cika ta, ga wani tsami da yake tashi. Momi, yana tafiya ayyuka ne da suka yi masa yawa. Daddy bai gaya miki zai tafi Lagos ba ne? No, bai faɗa min ba. Momi ta kashe wayar. Ya Mubin, ka zo mu je ka yi wanka, na faɗa ina janyo hannunsa. Fusgewa ya haɗi da neman waje ya zauna, kana ya ce mu, baki damu da damuwata ba. Na san na yi miki laifi, na nuna miki tsana mai muni, na zalunce ki, na ci amanarki, na kuma roƙi yafiyarki, amma kin ki saurara ta. Na yi miki uzuri kin rama abin da na yi miki, don me yasa za ki yi ƙoƙarin illata rayuwata? Tashi ɗaya zuciyata ta karaya, na ce, yaya, ba zan ƙara gudun ka ba. Na rantse da Allah ni ma ka yafe min. Rungume ni yana shafa kaina, bedroom ɗinsa muka wuce, ya rage kayan jikinsa daga shi sai boxers. Runtse ido na ya haɗi da kawar da kaina. Ya ce, zo mu je ki taya ni wanka. Da gudu na tashi zan ruga, ya dawo da baya ya raba ni da komai na jikina. Ina kallon yadda jikinsa ke rawa tun ɗazu da muka haɗu da juna. Ba don na so ba, sai don alkawarin da na ɗauka ba zan sake ɓata masa ba. Cikin ƙarfin hali na bi shi toilet ɗin. Na matsa masa man brush ya goge bakinsa, sannan ya zame towel ɗin da ke ƙugunsa. Ihu na ƙwara na ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya Mubin kuma sai cewa yake, buɗe idonki, babu komai fa. Amma ina na ɗau lokaci ido na a rintse saboda abin da na gani. Ban san lokacin da ya gama wankan ba ya ɗaura towel ya kamo hannuna yana yi min dariya. Na ce, ni dai ka bani kayana. Sai dai sa min idona a rufe sannan ya ce, buɗe ido ki gani, ba komai. Ba a toilet muke ba. Ban yarda na buɗe ido ba har sai da ya sanya min hannu a kan katifa na ji laushi sannan na buɗe ido. Na kuma cewa astagfirullah. Ya Mubin ya ce, limamiya, wai saɓo ne kika yi ko me? Ni dai ban ce mai komai ba. Ina zaune ina kallon sa ya shafa mai da ya zo saka kaya ma na rufe idona. Ƙamshin da na ji ya ziyarci hancina ne ya tabbatar min da ya gama kimtsawa. Tasowa ne cikin taku mai ɗaukar hankali na ce, yaya Mubin, mu je ka yi aski. Ya ce, ba yau ba, zan gana da madam. Gabana ne ya ba da wani irin bugu sai na danne tsoron da cewa, amma dai idan ka gyara jikinka ai na ga kamar ya fi. Sai ka ce ba shugaban MM Republic Chicken ba. Rungumo ne ya kana ya ce, na baki shugabancin, ke ce shugabar, ni na durƙusa miki sai yanda kika yi da ni. Idan Allah ya Da yamma tare muka shiga kicin, zuwa dare kuwa na gudu ɗakina. Washe gari bayan na yi sallah na je na gaishe shi, ina shirin miƙewa ya kamo ni yana cewa, shi ne jiya kika gudu ko? Afuwan yaya, na ce ina yi masa murmushi. Ina kike son zuwa yau? Na ce, gidan Abba, na ce ina miƙewa. Kai tsaye na wuce kicin na haɗa mana breakfast, ina gamawa na kawo dining na ajiye. Lokacin ya fito hannunsa riƙe da makullin mota. Hannuna ya ja cikin raɗa ya ce, me ake dafa mana? Na ce, zo mu je ka gani. Bayan mun gama ci na je na kuma gyara fuskata, kana na ratayo jakata na fito ina yafa mayafi. Kin yi kyau bibina, amma a koma a sauya mayafi a sa hijab. Cikin bin umarninsa na ce to. Farin hijabi na saka kana na fito muka wuce parking space. Wajen zaman direba ya shiga, ni ma na zauna a gaba. Muka lula titi. Muna cikin tafiya muka ga shagon aski. Na ce, don Allah ka je ka yi aski ko kuma in raka ka. Shafa gashin da ya kwanta a fuskarsa ya yi saboda ya taje shi. Amma duk da hakan na fi son ga fuskarsa fiye. Cikin sa'a ya fita ya je ya yi. Bai daɗe ba ya dawo. Daga nan muka wuce sufa ya siya min kayan tsaraba. Ya kashe kuɗi masu yawa don har da su omo, sabulu, madara, kayan abinci, fruit. Muka wuce unguwar su Abba.
Wani aka buɗe mana gate muka shiga, da shigar mu muka ci karo da wata budurwa a harabar gidan tana tsaye. Muna fitowa a mota ta bi mu da kallon wulaƙanci. Hannun mu riƙe da na juna muka wuce ta, ta bi mu da kallo kafin muka shiga ciki muka yi sallama. Babu kowa a falon sai ƙarar TV, hakan ya sa muka nemi mazauni. Wata gajeriyar mata ce ta fito wacce akalla za ta yi shekaru 40, baka ce mai ƙiba. Ta fada da fara'arta tana cewa, "Sannunku da zuwa, Ilham." Har ƙasa na zame na gaishe ta, haka shi ma yaya Mubin ya gaishe ta. Ba mu samu Abba ba, haka kuma ba mu wani jima ba muka yi musu sallama. Yaya Mubin ya sa a shigo da kayan. Bayan an gama shigowa da su muka wuce. A Yahuza Suya Spot ne na ga ya tsaya ya sayi kaji gasassu guda uku. Aka sanya mana a leda, ya kuma siyan tsire shi ma aka saka masa a leda. Muna isa gida bayan an buɗe mana gate mun shiga muka zube a falo. Lokacin ana kiran sallar magariba ne. Yayan Mubin na tafiya masallaci, ni ma na tafi ɗakina na kabbar sallah. Kasancewar yayan Mubin bai dawo ba sai da ya isha'i. Ni ma a nawa ɓangaren haka ta kasance sai da na isha'i sannan na tashi na ninke sallaya na rage kayan jikina izuwa na bacci. Duk da a can gidan abban nawa iya ruwa aka ba mu. Na kuma fara tunanin wannan yarinyar da bata wuce shekara 17 ba to 'yar waye. Kawar da zancen ne ta hanyar miƙewa na feshe jikina da turare, saboda haka kawai nake jin ƙiwar yin wanka.